Corruption da kake ji yau da kullum ana cewa me matsalar Najeriya, sai a ce ai corruption ne. Idan an ce corruption, wato gurɓacewan abu ana yin sa ba yadda ya dace ba saboda bukatun wasu 'yan kaɗan. Waɗannan abubuwa kuwa sun zamanto mana lahman wa daman, sun zamanto mana jini da tsoka a ƙasar nan. A yanzu harkan da ya shafi harka na abin da ya shafi harkan wato lalacewan abubuwa saboda karɓan cin hanci da rashawa kusan ya shiga kowane yanki, ya shiga kowane ɓangare, har inda baka tsammaninsa. Wato za ka ga misali harka na addini wanda ya kasance harka ne wanda ake tsammanin a samu ikilasi, a samu Allah da manzansa a ciki, amma ana jefa naira in ya shiga to fitina ya auku. Sai ka ji an dakatar da mutum, me ya faru? Ai ya ci kuɗi ne. Kuɗin wa? Kuɗin ƙungiya. Ya kuɗin ƙungiya kuɗin Allah da Annabi ne. A wannan kaga corruption kenan. Wanda a ina ya kamata a samu amana? Gurin wanda ya ce shi na Allah ne, shi na Annabi ne, kuma yana da sunna ko? Amma kuɗi na gittawa sai network ɗin sai su haɗe, sai a kasa gane waye na Allah ɗin, waye kuma wanda ya zamanto duna zalika. Wannan kaga lalacewan wannan harka, harkar mu na addini kenan. Kuma wani abu mamaki, yan uwa, a cikin wannan harka na addini, hatta rukuni daga cikin rukunan mu na aikin hajji, rukuni ne a aikin hajji, zaka ga mutum ya je da jirgin ƙarshe, amma yana son ya dawo da jirgin farko ko jirgi na biyu. Sai ya je ya ga wasu jami'ai, a je mu'assasa a haɗa baki a ɗauki fasfot ɗin wasu wadda sun je da jirgin farko ko na biyu a ɓoye. Idan an ɓoye shi kuma a bashi wasu riyalai ya cika aljihunsa, shikenan. A bincika sama da ƙasa ba za a ga dama in baka tafi da passport na ainihin official passport ba, wadda official visa, wadda kana da ainihin wato kana da ainihin official visa a hannunka, ba yadda passport ɗinka na aikin hajji zai zauna a hannunka. Haka ka'idar take. Saboda haka, amma in kana da jawazun rasmi, official visa, nan passport ɗinka na tare da kai. Da haka shikenan sai a ɓoye passport ɗin wasu, a ce to maza maza ku je Madina. Wani ya je Madinan ya yi awa ɗaya, ya ɗan zaga ya dawo, ya shiga Rauda, assalamu alaikum rasulullah, assalamu alaikum, assalamu alaikum sayyidina Umar Khattab, ya haka ya shiga mota ya dawo Makka. Yana dawowa daga nan ya taho Jidda a tafi. To wanda ya je Makka ya karɓi rashawa, wanda ana neman duk rigiman ma da ka kulla daga garin ku, in ka je can ka nemi warware shi. Amma ba na mantawa akwai shekaran da wani sanda aka rufe shi da duka akan kuma official ne. Saboda me? Ba wanka muna tare a lokacin ko? Ta haka abun ya kasance. Duk abun da ya faru ɗin nan wa babu kage babu abu, muna da evidence akan wannan abun. Kaga wannan corruption ne akan ame a cikin harka na addini ɗaya kenan. Akwai corruption akan a cikin abun da ya shafi mu'amalar mu ta shu'unul ijtima'iyya, mu'amalar mu ta yau da kullum, ta yau da kullum nan ma abun ya zo ya shiga. Wato rashin gaskiya a cikin mu'amala daga cikin gida, cikin anguwa. Da za ka ga dattijon anguwa mutuncinsa ya kai ko rigima aka kulla, idan ya yi magana rigiman ta ƙare ta mutu. Amma yanzu saboda lalacewa ɗin sai ka ga a gida ɗaya wani ya bai isa ya yi wa ɗan ƙaninsa magana ba. Ba haka abun yake faruwa ba? Saboda wannan gurɓacewa na maganar corruption shi ma ya shiga cikin wannan harka ɗin. Idan kai magana akan ainihin harkan security, harkan tsaro, nan ma ba a ma shiga cikin wannan harka. Sati 2 da suka wuce muka je wa wani jaje a Bauchi. Mai sarauta ne, irin sarauta na gargajiya, gidansa kuma cikin tsakiyar gari yake. Wallahi 'yan ta'adda, 'yan fashi suka shiga gidansa bayan isha'i. Shi da kansa yake gaya mana, ya ce ba wanda bai kira ba a cikin security outfits wadda yana neman zo su taimaka masa, na daga police da soja da duk wani wanda jami'i ne, na a zo a masa gudunmawa, 'yan ta'adda sun shigo masa gida. Daga ƙarshe bai samu taimako ba. Abin da ya taimake shi, yana da bindiga, sai ya tsaya, shikenan suka yi mubaraza, fito na fito, har wa'ancan ne Allah ya ba shi galaba kansu suka tafi. Ya ce wasu da ya buga musu sai suka ce ba su da mai a mota. Yanzu idan akwai mota operational vehicle wadda aka ajiye ta saboda operation, ba ta da mai, to me amfaninta? Idan za a ce ga mota ne ta kashe gobara, gobara ya kama, aka ce ba ruwa a motan.
Amfanin ajiye ta? To wannan kuma akwai budget akan operations, wadda kuma ma a harkar security vote ne wadda babu retirement. Duk wanda ya san harkar gwamnati ya san haka. Idan an sake kuɗi akan harkar ainihin tsaro, ba a buƙatar a rubuta wani retirement a mayar a ce kaza da kaza. A'a, a samu dai tsaron shine buƙata. Muka ce, "Yallaɓai, har irin ku?" Ya ce, "Ai abun ba abun da za a ce." To wannan fa wadda ke da sarauta kenan, kun a cikin tsakiyan garin Bauchi. Kuma wannan bai ta'allaka da Bauchi kaɗai ba, har dukkanin garuruwan mu haka suke. Sai dai kawai wasu yawan ta hirzi da dafa'i a cikin abubuwan da ake yi, wato saboda lalacewan abubuwa ɗin. A cikin harkar corruption har yanzu ya shiga harkokinmu na tattalin arziki. Harkokin tattalin arziki, bankuna guda uku satin da ya wuce nan, ya aka yi? License ɗinsu aka ƙwace ko? Sannan aka musu agaji da ainihin sa wasu biliyoyi na kuɗi kafin aka musu tallafi. Saboda me? An samu matsala a cikin ainihin gudanarwar wannan ainihin bankuna guda uku. Kaga nan lalacewa ne na tattalin arziki ta ainihin yanki ɗaya tukunna, harkan abin da ya shafi wato bankuna. Wannan kuma ba bankuna kaɗai ba, haka kamfanoni. Yanzu idan ka ga yadda kuɗin da aka kashe akan Ajaokuta a jihar Kogi, za ka yi mamaki, sai ka ce wato ƙasar nan Allah abun tsoro ne, Allah ya aje sirri mai yawa a ƙasar nan. Za ka yi mamakin biliyoyin da aka narka, amma amilatun nasibatun, an kashe kuɗin ba sakamako, ba natija. Idan ka je Oron, a ainihin Steel Rolling Company na Oron a Akwa Ibom, idan ka ga wurin yadda aka tsara shi, za ka ce ba Najeriya ba ne. Amma an yi project ɗin, me ya faru? Corruption ya kashe abun. To wannan haka idan ka bi wannan fa gefen tattalin arziki kenan, wadda yanzu lalacewan ya kai har ana wani abu da ake kira wai shi plea bargaining. Plea bargaining ɗin nan, mutum ne ya saci iya abin da ya sata, ya taskata, ya ɓoye, shikenan idan an kama shi ya zo, shikenan sai a zauna da shi da lauyoyinsa da jami'ai na hukuma. To shikenan ya dai yadda cewa ya yi wannan laifi, amma kuma a ga irin rangwame da za a masa, sai a ce to ya mai da wani kason, sauran kason kuma Allah amfana. Wannan shine plea bargaining, ana yin sa a ƙasar nan, corruption ne wannan. Bayan harkan tattalin arziki, harkan makaranta. In ka je nema, in za ka nemi admission, da tunanin in za ka nemi makaranta merit ake dubawa, ka dace, ka ci, ka ci. Ba na manta admission ɗina na farko a gidan akwatin gidan waya na samu. Ban san kowa ba, ba wanda na yi wa magana, saboda ana duba ainihin in ka dace kawai ka samu. Yanzu ka kuskura ka cika ka zauna, to ka zauna kenan. Faƙ'udu ma'al ƙa'idina, ka zauna da masu zama. Dole sai ka bi abun, ko a samu wasu manyan gari su sa baki, ko kuma hannu ko kuma aljihunka ya kuɓutar da kai. Abin da ke faruwa kenan yanzu a harkan bankunan nan, ba ma karyewan bankunan ba, wasu abubuwa sun shigo na karuwanci a ciki, wanda za ka ga wasu da dama an ba su target da ba za su iya kawowa ba, kuma tana kan probation, wadda in ba ta kawo wannan target ɗin ba, ba ta da aiki a bankin. Wani abokinmu Yusuf yana cewa akwai 'yar bankinsu, ma'aikacin banki ne, ya ce wallahi tana magana tana kuka, ta ce a kan maganan target ɗin nan wadda ake bayarwa a je a nemo, ki je ki nemo biliyan 1, ki je ki nemo miliyan 500 da sauransu a cikin wata 2. Ta ce ta kwanta da mutane waɗanda a hanya kimarsu inda za su mata magana ba za ta amsa ba, amma saboda tana neman target, tana neman marketing, tana neman account a wurinsu, dole ta yi wannan. Corruption ne, corporate prostitution, abin da ke faruwa kenan. Wannan fa akan wannan yanki. Haka yankin makaranta, in ka gama makarantan neman aiki, corruption ya shiga ciki. Akwai wanda na san ya samu aiki shekaru 8 da suka wuce. Muka haɗu da shi tunda mun yi zaman jami'a, ina masa murna, ya ce ai da sauran bayani. Ai takardan ta fito, an nuna masa cewa ga takardansa na appointment, amma da sharaɗin sai ya ba da kuɗi naira 150,000. Naira 150,000 a shekara 8 da suka wuce, ya ƙimarsu yake a yanzu? Kasan sun ninka kusan gida uku ko sama da haka. Ko? Ya ce to ya za a yi? Ya ce shi kuma gidansu, wato far'an wa aslan, da iyaye da 'yan uwa da sauran attachment, ya ce ba inda za a samu 50,000. Aya za a yi? Ya ce to ya za a yi? Ya ce ba yadda zai yi. Kuma wallahi ya yi aptitude test, ya yi interview, ya yi menene, Ya yi written, ya yi oral, ya yi meye, ya ci, amma bai samu aikin ba. Me ja wannan? Corruption. Kwanan nan abin da ake magana, harkar ma'aikata ba su 18,000. Ba maganar da ake yi ba kenan? Ana cewa ba zai yiwu ba, ai abun ya gagara. Wani har rantsewa yake shi wallahi ba zai iya ba, ana rigima da shi a jiharsa da sauran waɗanda in ka dubi me 18,000, waɗanda kuma fa ake maganan cewa ba wa ƙaramin ma'aikaci 18,000 ɗin nan, shi da zai kwana da 18,000 a aljihunsa sai ce ai abun ba kyau. Shi gaba ɗaya wato lalacewan ta kai lalacewa, domin 18,000 bare sayi man motocin gidansa ba na ranan, ballantana cefanen gidansa. Amma an ce a bawa ma'aikaci 18,000, wanda kuma wasu a kowane wata sukan karɓi miliyoyi, wasu kan ma bi gairi hisabin. A ɗiba kawai suke yi, ba maganan hisabi. In ka ji an ce wa an ɗebi kaza, an ɗebi kaza, wanda ake hisabin kenan. Amma wasu ai suna gaban kanzi ne wanda suna ɗiban abin da suka ga dama. Abin da ke faruwa kenan. Wani za a ce maka an masa waiver, an masa waiver, duk ka'idan da ake bukatan a bi akan wannan kwangilan shi ba zai bi ba. Maganan due process bai taso ba. Wannan maganan corruption kenan. Idan ka bar wannan magana na corruption, ka zo ka dubi harkokinmu na abin da ya shafi ya ainihin abubuwan da muke da buƙata na hanyoyi, na dam dam, na ruwan sha da sauransu, shi ma abun ya shiga. Kwanan nan na yi wata tafiya, akwai wata hanya wadda kullum ina ga ana ta magana, a ai hanya an ba da kwangila tun lokaci kaza, hanya ta yi kaza, an ba da. Wallahi da aka bi hanyar, Allah ya taimake mu da mota ne na office wadda ainihin four wheel drive, inda irin ƙananan motocin nan ne da sai dai a nemi wadda za su jawo mu. Kuma da sunan fa aikin nan kusan an kusan gama biyan aikin gaba ɗaya an yi shi, kuma ba a yi shi ba. Akwai wani ɗan jarida da ya bi mu, na ce masa, "Yaya, ga report fa?" Ya ce, "Wai ai wannan abu an faɗa aiki ya ƙare." Eh, babu. Sai dai ka gani ka yi kaman baka gani ba, ka ji kaman ka ji kaman baka ji ba. Wannan magana da nake faɗa bai fi sati 2 ba. Kaga wannan me? Corruption ne. Akwai harkan dam dam wadda aka yi watannin baya, wasu wuraren an yi su sun lalace. Sai nake tambayan wani injiniya, nake ce masa, "Ni me ke faruwa ne da harkan dam dam ɗin nan?" Ya ce, "Bari in gaya maka wani abu, tunda kai ba injiniya ba ne, bari in gaya maka wani abu ka gane." Ya ce, "Na farko akwai abin da ake kira site selection, wato zaɓen inda za a yi dam ɗin. Wannan tun farko akwai ƙasan da ba za ta iya karɓan dam ba. Wannan haka abun yake a water engineering. Duk wanda ya karanta fannin engineering na ruwa ya san da haka. Na biyu, in an gama za a yi design na ainihin yadda za a yi wannan aiki din. Na uku, sannan a zo a fara aikin." Ya ce, "To wallahi tun farko inda aka je aka ayyana din wurin, tun farko ba yadda za a yi dam a wurin a samu amfani a wurin." Na ce, "To me yasa?" Aka ce, "Ai senatan wurin ne ya ce sai dai a yi a wannan wurin, saboda in an yi a wuri kaza mutanen wurin ba su yi shi ba, lokacin zaɓe ba su zaɓe shi ba." Shikenan. Ya ce wallahi matsalan da aka yi kenan. Ya ce shi ya je wurin ya zauna, ya ce ya aka yi haka? Ya nemo injiniya ne, ya ce maza a yi remobilizing a dawo site. Ya ce wadda aka ba wa aikin, ya ce ko ku yi certifying ko kada ku yi, ko ku yadda da aikin ko kada ku yadda, ina gaya maka kobo na ba zai ciwon kai ba. Ka san me? Wai shi surikin wani basarake ne a cikin sarakunan ƙasar nan. Saboda haka walimla wa izzul abdi izzu malikihi, yana da ubangida. Saboda haka ko yayi mai kyau ko bai yi mai kyau ba, yana ga nan kan zai fita, amma ba zai fita a can ba. Eh, nan kan zai iya fita, amma a can kan maganan fita bai taso ba. Sannan bayan wannan, idan ka dubi harkar mu na siyasa, nan ma maganan corruption kam ai nan kan kusan duk maganan ma da ake magana wancan sai ka ga kaman mukaddima ake yi, ba a ce komai ba. Ba lokacin zaɓe ne ake ba wa wasu mutane awara suna zaɓe ba? Ana ba awara fa ko wasu ana ba su Indomie, wani a ba shi gishiri, kamar tun da aka haife shi bai taɓa ɗanɗana gishiri ba. Abin da ke faruwa ba kenan, abubuwa suka haɗu suka caɓe suka wannan ƙananan kenan. Abin da baka gani ba, wa ma tukfi suduruhum akbaru, abin da ya ɓuya ba a gan shi ba, zukatan su ke riƙe da shi, ya fi wannan muni. Wannan akan me? Wannan harka fa ta akan harkar mu ta siyasa kenan.
Haka duk hanyar da ka ɗauka, duk fannin da ka ɗauka a ƙasar nan, haka za ka samu irin waɗannan abubuwa. To saboda haka idan ana son gyara, abu ne mai gyaruwa. Akwai abubuwa da yawa masu gyaruwa, wadda wasu ƙasashen da muke ga sun ci gaba ɗin nan sun sha wahalhalu irin waɗannan abun ya zo ya gyaru. Amma abun ya gyaru ne sanda suka gane cewa ba sarki sai Allah. Wato suka gane la malja wa la manja minka illa ilaika, babu makawa, babu mafaka sai Allah. Suka dawo suka tsaya suka gyara abun da kansu. Allah ba zai saukar da mala'iku a ƙasar nan don abun ya gyaru ba. Mu dai da muke ƙasar nan, in mun so mu gyara, in mun so kada mu gyara, abin da ke faruwa wato ba zai gyaru ba in dai an tafi akan yadda abubuwan da suke faruwa. Kwanan nan a report da aka bayar na kwamiti, me ba a ji ba? Mu da ma ba a Gombe muke ba, mun ji kuma wasu kuma mun karanta rahotanni da aka bayar, wanda sai kai tsammanin hankali ba zai ɗauka ba, sai kai tsammanin ba mutum ne, mutum ba zai kai irin wannan level na mugunta da keta a rayuwarsa ba. Ba haka aka yi ba? A ce baka akwai abubuwa da ga su a record babu su, gaba ɗaya ma babu su, kuma kuɗin na fita ana duk abin da aka ga dama. Idan ana son su gyaru, sai an samu abubuwa kamar guda tara. Na farko, duk kwangilan da aka bayar, a kowa kuwa aka bawa, sai an dubi abin da ake kira a duba a tabbatar an yi physical control, wato a tabbatar an yi wannan abun, sannan a tabbata a biya wannan abun. Wannan shine sharadi na farko. Na biyu, bayan wannan a samu wato ba da ainihin dama ɗin, authority na a ba da dama a yi aiki ɗin nan, wanda yake da wannan daman wasu ba za su masa katsalandan a cikin aikinsa ba. Wani bara a ce ai an aiko masa da sako ne daga sama ba. Wai an ce maka sako daga sama, ba wai daga sama ta bakwai ba ne fa. A'a, wai wani wanda yake sama da kai ne ya baka umarni cewa eh, mun turo shi a bashi aikin ko kuma kaza ne. Wannan kuma sai an tabbatar da duk wanda zai ba da aiki, yake da yawun ba da wannan aikin, yana da hurriya, yana da yanci wurin ainihin na cewa a yi, a yi, a bari, a bari. Na uku, wanda zai aikin dole sai an tabbatar da cewa ya dace, ya cika ka'idodin zai iya yin wannan aiki din. Ba wai ainihin saboda waye kawo shi ko waye sani ko kuma dan suwaye ba ko kuma ya yi mu ko bai yi ku ba. Wannan duk wani abu ne daban. Ai in ana maganan ya yi mu ko bai yi mu ba, lokacin nema ne. Tunda an riga an samu kam, ai magana ya kare, duk jama'an sun zama naka. Abu na gaba, dole ya zamanto ana ajiye lissafin ma dakka aujalla, abun da ya zamanto ƙarami ko abun da ya zamanto babba akan wannan aikin. In an samu wani abu ya faru na canje-canjen kayan abun da za a siya na aikin, ba laifi a zo a yi review, a dubi yadda abubuwan suka kasance, a ƙara abun da za a iya ƙarawa. Wannan sharaɗi ne. Sannan na biyar, dole a samu waɗanda za su jajirce, su tsaya, su ainihin fidda kitse a wuta, su tabbatar da wannan abun ya yiwu. Shine management. Management ɗin nan, wato su tabbatar abun nan da aka ce za a yi shi aka yi kuma shi ake yi. Wannan shine abu na biyar. Abu na shida, a yi abun kuma bisa tsari, wato ya zamanto abun an yi shi ne munazzam, akan tsari, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Wannan shine abu na shida. Abu na bakwai, ya zamanto aikin nan an bawa wanda zai supervising aikin daban, wanda zai zana abun daban, a ainihin rarraba ayyuka din ta yadda wani ma bai san ana wani na bincike ko yana sa masa ido akan wannan aikin ba. Idan an yi haka, abun zai gyaru. Sannan ya zamanto a samu abun da ake kira budget control. Budget control ɗin nan, in an ayyana abu za a yi shi a kaza, a tabbatar an yi shi a cikin wannan tsarin. In ya canja, a tabbatar me yasa abun ya canju. Sannan waɗanda za su yi supervising, kada a samo mutum ɗaya a ce ya duba aikin. Ko a makaranta ai za ka ga mutum ya yi defense na project, ya yi internal defense, ya yi external defense, ya yi a ciki, a kawo wani daga waje sake dubawa, sannan ya tabbatar. In waɗannan abubuwa suka tabbata, to abubuwan za su gyaru. Amma in abubuwan ba su tabbata ba, to shikenan, duk abun da ake magana na wahala ɗin nan, to wallahi na yau zai fi na jiya, na gobe kuma zai fi na yau muni. Domin haka abun yake. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canjawa mutane sai har sai sun canja da kansu. Yanzu a 'yan kwanakin nan Allah ya karɓi addu'o'inmu, alhamdulillah, ana son a samu, ana ƙoƙarin a samu wani inda za a numfasa a cikin mu'amalar mu na harkan banki, wato samun bankin musulunci. Wanda harkan bankin musulunci tsohon magana ne, ya daɗe Tun Awolowo yana federal commissioner na finance a 1960s ake maganan bankin Musulunci a Najeriya. Amma a lokacin Bankin Duniya suka turo masa, suka yi abin da suka yi na conspiracy, aka soke abin, maganan ta yi shiru. Ana nan, ana nan, har abun ya shigo cikin doka, aka sa a 1990. Abun ya tafi har zamanin Soludo ya zo ya fara ya yadda da ainihin abubuwan da za a fara ginawa, ginshiƙai akan wannan abun, har aka zo wannan gaba da ake kai. Amma wani abun mamaki, da aka fara maganar ainihin bankin Musuluncin nan, wasu kamar an ce musu ga jahannama su shiga. Munanan maganganu a rediyo, a TV, a jarida, wadda Najeriya ba ita ce ƙasa ta farko a duniya wadda za ta fara yin wannan banki na Musulunci babu. Najeriya, ƙasashe duniya sun kai 75 wadda suke yin waɗannan banki na Musulunci. Sannan bayan haka za ka ga cewa cikin ƙasashen nan, a Europe za ka ga misali Ingila, akwai bankin da ake kira IBB. Wannan bankin Islamic Bank of Britain, bankin Musulunci ne. Akwai irin Bank At-Taqwa a Bahamas, a Amerika, wurare su Bangladesh, su ina ne, bankunan Musulunci da ƙasashen Afirka nan waɗanda suke ciki, ga su nan kace-kace ana ganin su. Amma saboda ƙasar nan wato akwai renin wayo a cikin abubuwa, sai ka ga abun da ya zamanto ƙa'ida ne gashi nan a rubuce ƙarara, wani sai rena maka hankali. Maganan cewa bankin Musulunci babu riba, ai idan ka shiga Bible za ka ga cewa ga wurare ƙarara wanda aka ce riba haramun ne. Ko ga su nan da dama. In ka shiga Deuteronomy za ka gani, in ka shiga Ezekiel za ka gani, in ka shiga Nehemiah za ka gani, in ka shiga Jeremiah za ka gani, in ka shiga Leviticus za ka gani. Za ka ga wurare daban-daban daban-daban inda aka ce riba haramun ne. Saboda haka ne maganan da Tunde Bakare ya yi satin da ya gabata, yake cewa waɗanda suke cewa ba sa son bankin Musuluncin nan, ya ce su ne anti-development elements, waɗanda ba sa son ci gaba a ƙasar nan. In ba haka ba da bai kamata su yi magana akan haka ba. Kuma Kirista ne wanda ya takara da Buhari ɗin nan, Tunde Bakare, fasto ne, kuma a cocinsa ya faɗa a Lagos, ya ce duk wanda ya soki wannan abun ba mai nema wa ƙasar nan alheri ba ne. Kuma sai ya zamanto wai duk abun da aka ce Islam, sai wasu sun zo sun yi jijiyar wuya a kai. Lokacin da aka zo hatta batun shari'a, lokacin da aka fara magana a Zamfara, wasu sanda suka ce ai ana ƙoƙari a mai da ƙasar nan ƙasar musulmi ne. Ba haka ya faru ba? Lokacin da Soludo da ya zo ya fidda ajami a jikin kuɗi, wai duk wannan ma ana kamar wani alama ne na Musulunci. Ya manta bai je ya fidda nasrun minallahi a rubuce a jikin kakin sojan Najeriya ba.
Allah.
Har yanzu akwai. Eh, ka je ka duba bajin soja, za ka ga nasrun minallahi a rubuce. To idan kuma ajami wani abu, duk wanda ya san zamanin tura mulkin mallaka da sauransu, ai duk wani rasiti da aka rubuta na jangali ko na haraji, zaka ga da ajami ake rubuta shi. Ba haka abun yake ba? Amma wannan ma aka ce wani abu ne, aka ce an fitar, shikenan a sauka lafiya. Aka zo lokacin siyasa, sai aka ce wai ai House of Assembly yana kama da ainihin ƙubba na masallaci, wannan dome ɗin da ke sama ɗin nan, wai yana kama da ainihin ginin masallaci. Saboda House of Commons da House of Lords gaba ɗaya wannan ne, duk inda kaga House of Assembly a duniya haka wannan tsarin yake. Amma Najeriya aka ce wai abun wai yayi kama da masallaci, saboda dai wai an ce Musulunci. Kuma kada wani ya ga laifinsu, in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Eh, in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Buzza abin da suka yi rashin adalci ne, rashin sanin me duniya ne, sakafa ta duniya. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa ai wadda mu bai dame mu ba. A Saudiya, ambasadan Najeriya a Saudiya guda ɗaya ne, amma ambasadodin Najeriya a Italy guda biyu ne. Akwai ambasadan Najeriya a Italy, akwai ambasadan Najeriya a Vatican, a fadan Papa Roma. Wakili ne na musamman wanda yake wakiltan wa? Yake wakiltan Kiristoci. Amma ya dame mu? Mun taɓa cewa ba mu wani ambasada wanda zai zamanto akan harkan addini a Saudi Arabia? Bai dame mu ba, saboda min husnil islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Mu abunda Annabi ya ce mana, abunda Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya ce, mu damu da abun da ya dame mu, abunda bai dame mu ba kada mu sa kanmu a ciki. Khalil mai Muktasar, an ce shekaransa 20 yana cikin Misira, amma bai ga kogin Nilu da idanunsa ba.
Takar makallahu, kana Misra, Nil ma ba baka taba gani ba? Yace ai min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Abun da ya dame ke gabana, ba wai maganan ganin kogin Nilu ba, tunda ba noma zan yi ba, ba noman rani ba, mai hada da shi. To mu wannan koyarwa ne na addinin mu wadda an karanta a karatun baya. A karatun mu na jiya ma mun kawo shi musulmi da wanda yake da wanda ba musulmi ba, idan ana zaune akwai mu'ahada, akwai zamantakewa da jiyayya. Ai manzon mu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki sahabbansa ya tura su Misra. Misra garin annabawa ne, bai tura su Misra ba. Da ya ɗauke su, ina ya kai su? Habasha ya kai su, wurin Najashi. Najashin nan Kirista ne, amma da aka zo ana karanta masa ayoyin Qur'ani, Ja'far ibn Abi Talib ya karanta masa daga wazkur fil kitabi Maryam har zuwa zalika Isa ibn Maryam, sai yayi ta kuka, yace wallahi wannan abu bai bambanta da abin da yake cikin littafinmu ba. Haka abin ya faru, ya zamanto aka samu kyakkyawan mu'amala a cikin matan manzon Allah, ummahatul mu'minin sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɗaya daga cikin su wadda Najashi shi ya biya sadakinta saboda kyakkyawan mu'amala. Da ya rasu, manzon Allah san da ya masa salatul ghaib. Manzon Allah yana Madina, amma san da ya sallace shi saboda me? Kyakkyawan mu'amala. Yana da ciwon kai mai tsanani, ya aiko aka aika masa wata hula wadda Sayyidina Umar ya aika masa. In ya sa hulan sai kan ya bar ciwo, aka ce amma in ya fitar sai ciwon kan ya dawo. Wata rana aka ce me ke faruwa ne? A sai an rubuta a cikin hulan bismillahir rahmanir rahim. Abinda aka rubuta kenan aka aika masa Najashi. Kyakkyawan mu'amala ke tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har zuwa yau ɗin nan, ni a sani na, na san lokacin da makwabtanka idan lokacin Christmas ne zai ce a yanka mini, saboda idan na yanka mai yawa ba za ku ci ba, mu kuma muna da kyakkyawan mu'amala, saboda haka za mu kawo abinci, ai a dafa a kawo. Haka mu kuma lokacin menene, lokacin sallah haka ake yi. Kowa ya san wannan abun haka yake faruwa. Kuma fiye da haka na mu'amala, akwai garuruwan da a yanzu nan mun je ba ma sauka a hotel, sai mu sauka a gidajen abokanmu waɗanda kuma ba musulmai ba ne, ba wani abu kuma haɗa mu ko mu'amalan aiki ko mu'amalan makaranta. Duk ana da irin waɗannan abubuwa. Amma abun tausayi, abun baƙin ciki, sai zamanto a yanzu da dama an ɗauki an jefawa wa wasu daga cikinsu ainihin shakka a cikin mu'amalarsu da musulmi. An nuna musu kaman cewa mu maƙiyansu ne, wadda kuma ba haka abun yake ba. Duk harka yanzu wannan maganan da ake yi na maganan bankin musulunci, sai gashi Sunusi ya fito yake cewa ai 60 cikin 100 na ainihin shares inda Jaiz ta ainihin sayar, suwa suka saya? South East, Inyamurai. Kashi 60 cikin 100 na shares Jaiz Bank su suka saya, in ji Sunusi Lamido Sunusi, gwamnan Central Bank. Ko Islamic Development Bank, bankin musulunci ne na duniya wanda zaman farko wurin ƙasashe 42 na musulmi suka haɗu suka kafa wannan bankin. Amma a yanzu waɗanda suka fi cin moriyan abun ma ƙasashen da ba musulmi ba ne. Mu ba ruwanmu. Wato ƙa'ida na musulunci, ai in ka ga mutum ya ce wai iya ruwa fidda kai, a ka iya ruwa ka fidda kanka ka fidda wani, ka iya ruwa kenan. To shi musulunci ai ka amfani kanka ka amfanar da al'umma, ba wai ka amfani kanka kaɗai ba. In ka amfani kanka ai ba samu abin da ake buƙata ba. To saboda haka irin waɗannan abubuwa, 'yan uwa, wato mu tsaya ƙwarai da gaske mu ga yadda waɗannan abubuwa za su gyaru, mu ga yadda abubuwan za su gyaru, mu gyara, Allah ya gyara mana. Wato matsalan da Allah ya jarrabe mu da su a 'yan shekarun nan, mun samu munafukai da yawa a cikin musulmai, da yawan gaske, wadda za ka ga mutum ne kana ganin sa za ka iya bashi amanan ya yanka ka ci, amma in ya same ka kai ɗin ma yankawa zai cinye ka. Ba abin da ke faruwa ba kenan? Ba maganan amana a ciki. Ya zamanto dama kafiri akwai gaba tsakani, akwai kiyayya wanda ita kafiri take. Sannan sai aka samu waɗanda kuma ga su, su kuma makiya ne, amma ana tare da su, a shiga masallaci tare da su, a tsaya a wurare daban tare da su. Mai yiwuwa ma azumi na kamawa, shi ya fi ka sanin muhimmancin umra a Ramadan, ya ɗau visa ya tafi Saudiya, shi yana kaman subhanallah. Ba abin da ke faruwa kenan ba? Amma kuma abin da yake ciki, abin da zai ke yi na cutar musulunci, abin kare ba zai ci ba.
Waɗannan irin abubuwan da suke faruwa kenan. Saboda haka ya kai irin wannan matsayin har ka ga abin da ya zamanto bai kamata ma a yi musu a kansa ba, bai kamata a yi jayayya a kai ba, sai ga ana jayayya a kai. Na ji daɗin maganar da Sunusi Lamido Sunusi ya yi lokacin da aka kira shi a House of Assembly, ya ce duk wanda yake da ja ya je kotu.
Shikenan.
Wannan abun ba favour ba ne, ba an mana wani kara ba ne, ko ba wani abun nan alfarma aka mana ba. Haƙƙinmu ne, muna da haƙƙi. Saboda haka duk wanda ya ga bai masa ba, ya je kotu, a haɗu da shi a kotu. Wannan kuma haka ka'idar take. To amma wani lokacin ai naka shi yake ba da kai. Wai gafiya ya shiga rami, an bi shi za a kama, ba a samu ba, sai ɗan bindin sai ɗan fito, sai aka kama bindin aka jawo shi. Ya ce gashi ai naka ne ke ba da kai. Eh, a to da bindin ya ɗan shiga ciki da ai ba za a ja shi ba. Ko ba haka ba? Bankunan da ake nema a yi recapitalizing na magana abun da ya shafi, ba abun da ya shafi Jaiz ɗin nan, ko da za a ba wa IBTC, su ma za a ba su wannan license ɗin guda biyu za su fara. Ai gaba ɗaya lokacin da aka fara magana wannan shares ɗin, mutane na suka saya a ƙasar nan. A ƙasar nan akwai wanda yake da ba wai biliyan ba, trillion, ba ɗaya ba, ba biyu ba, trillions suke da su. Amma ya aka yi shares ɗin haka yi ya yawo yawo, sanda 'yan kudu maso gabas suka je suka sayi 60 cikin 100. Duk inda aka samu biyu bisa uku na abu yana hannun wasu, me ya faru? Su suke da vote a ƙa'ida na kamfani da ƙa'idodi na kamfani. In ka dubi ƙa'idodin kamfani na Company and Allied Matters, in ka dubi yadda ƙa'idan suke, waɗanda suka fi jari a kamfanoni, duk waɗanda suka san harkar shares da kamfanoni sun san haka. Su suke da say a cikin wannan bankin, su suke da directors, su suke da menene. Domin baran sa kuɗi na ya zamanto kai kuma kana baya min wara'i hijab ka zo ka yi wani hukunci a kai ba. Jari hujja ne, gwargwadon kadaranka, gwargwadon jarinka, gwargwadon harshenka wanda ya yi tasiri a wannan wurin. To me ke faruwa? Sai ya zamanto da yawa ma ba su san ma maganar ba. Da za mu sake dawowa kan wannan nukɗa ta maganar bankin musulunci idan mun je inna masadakatu insha Allah, wanda za mu faɗaɗa bayani saboda lokaci.